Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu. A yau ma wannan tasha tamu mai suna Action Hausa TV ta zo muku da wani gagarumin abu. Shi wannan abun ba irin wanda aka saba gani ba ne. Kasancewar ana fama da corona virus a ƙasashe, inda wannan corona virus ɗin ta samo asali daga China. Wasu da yawa suna cewa wannan corona virus ta samo asali ne daga cin wasu dabbobi da aka haramta ci wanda China take yi. Wayannan abubuwan su suka jawo corona virus. Wasu kuma suna maganar cewar a'a, America ce ta tsiro da wannan corona virus ɗin ta tura shi ƙasar China. To wannan abun ya rikita duniya, mutane suna ta zargi, suna ta shakka, suna tsoro. Sabida haka wasu ƙasashen ma sun zo sun rurrufe masallatai da makarantu da wasu guraren da ake cakuɗuwa sabida tsoron wannan corona virus ɗin. Mu kuma ƙasashenmu da ba mu da ci gaba sosai, sai muka rasa yadda za mu ɓullo wa al'amarin. Wasu su ce an samu maganin, wasu su ce a'a, ba a samu maganin ba. Wannan dalilin ne yasa aka samu wasu suna maganar cewar ana samun gashi a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi wannan gashin za a ɗauke shi sai a sa shi a ruwa sai a sha, shi ne maganin corona virus. Kasancewar ana maganar wani ya yi mafarki ne cewar ai ya duba cikin Ƙur'ani, in ya duba zai ga gashi. Wannan gashin kuma shi ne maganin corona virus. Sabida haka ne yasa ni ma na tsaya na duba wannan gashi, inda na rinƙa dubawa tun daga Baƙara ina tafe ina tafe, Ali Imrana, Nisa'i, duk dai ina tafe ina tafe, har ina cikin buɗawa na zo sai na gano wannan gashin a tsakiyar Ƙur'anin. Gashi nan, in kuka lura sosai za ku ga gashin. Da na zo na duba sai na gani. To bayan na duba na gani na ciro shi, sai na ce to ai ya kamata kuma a ce in ci gaba da dubawa in ga wai shin ma gashin nan zan daɗa samun wani ko kuwa a'a guda ɗaya ne. In guda ɗaya ne, duk kowa a duniya guda ɗaya yake ganin ya duba wannan gashin, ko kuwa a'a ana gani fiye da haka. To shi ne ya sa ni na duba, in kuka lura ga gashin nan. Na duba na duba sai na gani, sai na ga wannan gashin. Sai na bayan na fi rabin Ƙur'anin a haka, in kuka gani za ku ga lallai na duba ya fi rabin Ƙur'anin. Dan har na fidda rai cewar ma a'a zan gani. Amma dai yanzu in kuka lura ga gashin nan na gan shi. Amma da yawa wasu mutanen suna maganar cewar a'a, ƙura ce take sawa ko ka sosa kanka gashin ya faɗa ko kuma gemunka. Amma yanzu abin da ya rage mana shine mu duba mu gani. A samu sabon Alƙur'ani a duba wanda ba a taɓa aiki da shi ba a gani, za a gani ko kuwa a'a wanda kake dubawa ne ƙurar take hawa. Kuma mutane da yawa suna tambaya cewar wai shin wannan gashin na wane ne? Na wane ne wannan gashin? Abin da har yanzu ba a ba da amsa ba kenan. Bayan wannan tambayar na wane ne, shin wane ne ma mutumin da ya ce a dubo wannan gashin a cikin Alƙur'ani? Wane ne shi? Dan ana maganar yayi mafarki, ya yi kaza, ya yi kaza, kowa da abin da yake faɗa. Wane ne shi? Shin a zamanin da an taɓa yin irin wannan ne ko kuwa a'a ba a taɓa yi ba? Sannan mu dai mun sani an gaya mana cewa duk abin da aka yanke daga cikin wani ya fita, to wannan abun najasa ne. Mu kuma a Musulunci ba a magani da abin da ya kasance najasa ne. To shi yasa wannan abun shi kuma mutane ake tambaya, shin wannan gashin na waye? Wane ne? Naka ne ya sauka ko kuma a'a ba haka ba ne? Sabida haka ku danna subscribing don ganin me zai zo nan gaba. Shin a sabon Alƙur'ani me za mu gani?
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.